'Yan ta'adda sun zama 'yan gata a Najeriya. 'Yan ta'adda a Najeriya sun zama irin abin da Bahaushe ke cewa mai uwa a gindin murhu ba zai kwana da yunwa ba. Wato dai sun zama 'yan gata, sun zama 'yan lele, ana matuƙar kula da su yadda ya kamata. A halin yanzu dai kusan kowa a Najeriya, talaka da mai kuɗi, mai ilimi da jahili, maza da mata, yara da manya, kusan kowa na zargin cewa tabbas 'yan ta'adda a Najeriya ɗaukar nauyinsu ake yi, shi ya sa ma har yanzu ba a kawo ƙarshensu ba. Saboda ta yaya wanda yake da ɗaurin gindi yake da uwa a gindin murhu za a ƙarƙare rayuwarsa a kawo ƙarshensa? Ai dama wannan ba zai yiwu ba.
To jama'a, ga fa 'yan gata nan, su kashe wanda suke so, su kidnapping ɗin wanda suke so, su yi wacce suke so fyaɗe ta gaba da ta baya, babu wani abu da aka isa aka yi, ba a isa a yi tracking ɗinsu ba, saboda su 'yan gata ne, su sa sutura wacce suke so saboda suna samun kuɗi na kidnapping, kuma sun fi ƙarfin kowa, an zuba musu ido. Ga 'yan gata nan jama'a. Su kuma mutanen da ke cikin gari ko zalunci aka yi suka fito suka ce wannan abin ba daidai ba ne, sai a turo jami'an tsaro har inda suke a zo a kama su. To ga dai 'yan gata nan, ba abin da ya shalle su yi wa mace fyaɗe gaba da baya. Ga su nan ba su fi shekara 14 ba ko 15, ga su nan kowanne da oba oba a hannunsa da AK-47, babu wani wanda ya isa ya hana su duk abin da suke so. Amma mutane da ke cikin gari wanda suka yarda za su bi doka da barayin kaji da waye, da an kama su faka-faka ne, yanzu yanzu nan za ka ga hukuma ta yi aiki. Amma wai a haka kuma wai akwai gwamnati, akwai shugaban kasa, akwai gwamnoni, akwai sanatoci, akwai 'yan sanda, akwai sojoji. Amma ga su nan kuna kallo da AK-47 a hannunsu ko AK wace ce, kowanne da bindiga a hannunsa da oba oba. Ga su nan suna yawonsa a cikin ƙauyukansu, garurukansu, ba wanda ya isa ya tracking. Allah Ubangiji ka tsine wa azzalumai, Allah ka tsine wa azzalumai, macuta, azzaluman shugabanni kawai. Ga su nan yara, ƙananan yara, 14 years to 15, kuna kallon irin makamin da suke rikewa, sun addabi kowa. Wai a haka da gwamnati. Da kuma kai za ka yi magana, kai wata magana, kai ka ce gwamnati ta yi kaza ko ta, sai a zo a kama ka. Ai kai ba daidai ba. Amma waɗannan da suke kashe mutane, suna wa al'umma fyaɗe, suna kidnapping, suna duk abin da suka ga dama. Su waɗannan suna ƙwace gari, suna sawa mahajjata haraji, wa manoma haraji kai ba mahajjata ba. Su wannan duk ba laifi suke yi ba.
Gaskiya dai wannan lamarin yana ba wa mutane mamaki, domin abin tambaya a nan shine, wai ina kansiloli, ina ciyamomi, ina gwamnoni, ina 'yan majalisu, wato 'yan majalisun jihohi da 'yan majalisar tarayya, ina kuma 'yan sanda da sojoji da DSS da sauran jami'an tsaro, duka ina suke? Ta yaya duk wannan abin zai dinga faruwa a Najeriya tamkar gaba ɗaya babu gwamnati da jami'an tsaro?
Jama'a, ku ga dai wannan yaron, ɗan ƙarami ne, Bafulatani. Idan na ga muku ne akan wannan yaron za ku sha mamaki. To wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda ne yanzu wannan yaro ƙaramin da kuke gani. Wannan yaro ƙaramin da kuke gani, Allah ne kaɗai ya san rayukan da ya ɗiba a hannunsa. Allah kaɗai ya san wayan da ya kashe a hannunsa yanzu wannan yaron da kuke gani. Da bindiga a gurinsa yanzu haka. Wannan abu da kuke gani na wayan nasa bindiga ne. Yana nan da bindiga, yana solfinsa, yana TikTok nasa, yana hawa wankansa, har soyayya yake yi. Kuma ba wanda zai kama shi. Yanzu nan da a ce zan buɗe baki in zagi wani babban mutum mai iko ko matan shi, da shi kenan za a yi rimda ni yadda aka yi rimda wanda ya zagi matar Muhammadu Buhari a wancan karan. Shine abin da zai faru.
A lokacin mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai wani ɗalibi da ya rubutu akan shafin Twitter akan matar shugaban ƙasar. Abin da kuma ɗalibin ya yi shine wani hoton matar shugaban ƙasar ya ɗauko, wanda ta yi ƙiba ta zama lukuta sosai da sosai. Kuma kowa ya san cewa kafin mijinta wato Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa ba ta yi wannan ƙibar ba. Shine wannan ɗalibin a rubutunsa ya nuna cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi ƙiba. Aiko wannan ɗalibi da ya wannan rubutu, a cikin 'yan awanni gwamnati da jami'an tsaro suka yi aiki a kansa, inda faka-faka aka bi diddiginsa, aka je har inda yake aka kamo shi. Farko ma da aka kama shi sai da aka fara zuwa aka ɓoye shi a wani guri, ba wanda kuma ya faɗi inda aka kai shi, a haka ya wasu 'yan kwanaki, wanda hakan ya jefa iyayensa da 'yan uwansa cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Daga nan ne fa mutane suka fara tambayoyi cewa ashe dama gwamnati za ta iya bin diddigin mutum ta kamo shi? Ashe dama gwamnati da jami'an tsaro sun iya irin haka kuma suka bar 'yan ta'adda har shafuka ne da su kuma suna wallafe-wallafensu a duk lokacin da suke so? Wannan wane irin tsari ne hakan? Ko dai su 'yan ta'addan 'yan lele ne ba a so a ɓata musu rai, kamar yadda mutane ke ta faɗa tun a wancan lokacin.
Ba wancan ba, wannan ba wancan yaron ba, wayannan ma 'yan ta'adda ne, kun ga su, kun ga da hulan ko, to duk tafiyar su ɗaya ne.
Duka tafiyar ne, suna da wayarsu, suna yin solving su, suna yin WhatsApp nasu, suna yin Facebook nasu, suna yin TikTok nasu, suna yin live nasu, suna yin soyayya, har soyayya suna yi ko a kulansu. Hankalinsu a kwance da ɗan bindigansu a hannunsu. Mu kwanan gurin gashi nan kan jalai da mu da 'yan siyasa sai guje-guje muke. Allah sarki. Kai, rayuwa kenan. Yanzu mai gaskiya ya zama shine abin hari, mara gaskiya kuma shine mai shanawa ya ji daɗin rayuwar shi. Ɗan ta'adda, wannan 'yan ta'adda ne, 'yan ta'adda. Wa Fulatani ɗan ta'adda. Kai, wa Fulatani ya samu guri wallahi. Kai.
Malam Bahaushe yakan yi wata magana cewa ita fitina in ka san farkonta to fa baka san ƙarshenta ba. Ma'ana rigima za ka iya sanin yadda ta fara da kuma abin da ya haddasa rigimar, amma ta yaya za a ƙarƙare rigimar a kawo ƙarshenta, to wannan ne baka sani ba. Shin kuwa kun fahimci abin da wannan tsarin na fifita 'yan ta'adda zai haifar a Najeriya? Idan mutum yana so ya karatu domin ya zama wani abu a Najeriya, to fa ya tabbatar sai ya kashe maƙudan kuɗaɗe, ko kuma sai iyayensa ko masu ɗaukar nauyinsa sun kashe maƙudan kuɗaɗe. Bayan kuma kuɗaɗen da zaka kashe, su ma makarantun da zaka shiga sai kana da hanya, sai ka san wani babba mai faɗa a ji, sannan zaka iya samun gurbin karatu musamman a jami'o'i ko kuma wasu makarantu na gaba da sakandare. To gaba ɗaya fa ba ma'anan gizo ke saƙa ba, duk ka gama wannan gwagwarmayar taka ka kammala karatun, ka kai gauro ka kai mari, ka ji a jikinka ka kuma ji a aljihunka. Ga kanan ka kammala karatun kana neman aiki. A nan za ka ƙara gane lalacewar Najeriya ta wuce tunaninka. Domin shi kanshi neman aikin shi ma sai ka san wani babba mai faɗa a ji, wanda zai tsaya kai da fata ya magana akan neman aikin naka. In ba haka ba kuma sai ka sa mahaukatan maƙudan kuɗaɗe sannan aikin ma za ka same shi. To a ƙarshen ƙarshe an ji ka kammala komai da komai, ka jure komai da komai, ka samu aikin. Ƙanƙantar kuɗin albashin da za a dinga baka a wata ba lallai ya iya biya maka buƙatar cin abinci kaɗai na sati ɗaya ba, banda ma sauran buƙatu, iya cin abinci kaɗai albashinka ba zai ishe ka ba. Tabbas matasa a Najeriya suna fuskantar baƙar azaba da baƙin talauci, wanda kuma a gefe guda suna kallon yadda 'yan ta'adda suke shanawarsu, suke nishaɗinsu, suke jin daɗinsu. Wanda su kuma gaba ɗaya 'yan ta'addan ba su yi wata gwagwarmaya ta neman ilimi ko kuma ta neman aiki ba, amma kuma ga su nan da maƙudan kuɗaɗe har kuɗin ma ya musu yawa. Shin me kuke tunani matashi a Najeriya zai ji a ransa? Wannan tambaya ce, bari kuma ku ji amsarta daga bakin wannan bawan Allah.
Tabbas shugabanninmu na arewacin Najeriya, tura fa ta fara kaiwa bango, domin kuwa a yau Laraba hanya ta zuwa garin Katsina, na tsaya wani gari in sha mai, na ji wasu matasa su uku suna gardama. Wani yana cewa ya rantse da Allah da ya san hanyar da zai bi ya shiga cikin 'yan kidnapping ya samu bindiga, wallahi ko yanzu aka jawo shi zai je. Ɗaya kuma yana cewa ai Boko Haram ta fi, saboda an fi ba da makamai, shi ya rantse da Allah da zai samu hanyar da zai shiga ya zama ɗan Boko Haram, tabbas da ya shiga, shi ma ya hana yankunan nan zaman lafiya. Na yi shiru dai ina sauraron su, sai abin ya bani mamaki. Suna tafiransu dai har na sha mai zan tafi, sai na ga bai kamata in tafi ba, ba tare da na yi ma wa'innan yara magana ba. Sai na ce musu, 'yan samari, ku ko me kai me ya jawo hankalinka kake sha'awar ka ga ka zama ɗan kidnapping ko kaza kaza? Sai yake cewa an ɗauki babansa a kidnapping, an kama shi, a ƙarshe ma dai an harbe shi an kashe shi, kuma an karɓi kuɗin fansa a hannunsu. Bayan haka shi kuma ɗayan ya ƙara da cewar ƙauyensu da suke noma suke harkokinsu an taso su daga asalin ƙauyensu, yanzu haka ƙauyensu babu kowa. Hasali ma a yanzu yana iya sati 2 bai ci abinci ya ci ya ƙoshi ba, yunwa ya buge-buge, aikin yin ma babu. Wannan dalilin ne ya sa yake ganin cewar tunda har yana ganin 'yan ta'adda su fito su yi bidiyo, gwamnati ba ta ɗaukan mataki, suna yawatawa inda suka ga dama. Kuma abin da zai baku haushi shine 'yan kidnapping ɗin nan sukan shigo cikin kasuwanni su harkokinsu ana ganin su, kuma gwamnati ba abin da za ta iya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wata guguwa ta taso a Najeriya wadda ba ta da alamar dakatawa ko kuma tsayawa. Idan aka bar 'yan ta'adda suka ci gaba da rayuwa a Najeriya kamar 'yan lele ko kuma 'yan gata, tabbas matasa Musamman wanda ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa, zai yi sha'awar shiga ta'addanci.